أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري ويحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, ɗan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda kuka sani, wannan channel ta shahara wajen kawo muku magungunanmu na musulunci, magungunanmu na gargajiya da kuma addu'o'i. A yau za mu kawo muku addu'a da ake yi, wato sirrin Suratul Fatiha wajen ƙulla soyayya. Kasancewa abin da ya shafi soyayya yana da matuƙar muhimmanci akan abin da ya shafi mu'amalat da zamantakewan yau da kullum. Tsakanin mata da miji ana da buƙatuwa zuwa ga soyayya, a tsakanin ɗa da uba ko ɗa da mahaifinsa ko ɗa da mahaifiyansa ana buƙatar soyayya, tsakanin aboki da aboki ana buƙatar soyayya, tsakanin wadda za ka aura ko wanda za ki aura ana buƙatar soyayya. To kuma so da yawa wasu matsaloli kan shigo wanda sai a ga wannan soyayyan an rasa shi. A bidiyoyin da muka gabatar a baya mun yi bayanin wasu muhimman abubuwa da menene soyayyan da tushen soyayyan, cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, da kuma ana samun soyayya ne ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kyautata ma wanda kuke tare. Mun kawo mana cewa kyautatawa na da matukan muhimmanci, ko da ko idan kana kyautatawa kana ganin wanda kake kyautata masa kaman baya ganewa ko kuma baya ganin a matsayin kana kyautata masa, yana watsi da kyautatawa da kake masa, ka ci gaba. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mana, kuma ayoyin Alkur'ani sun tabbatar mana cewa idan kana kyautata ma wanda yake cutar da kai, to da sannu zai koma yana soyayya gare ka. Kuma muka kawo a bidiyon da ya gabata cewa to banda wa'annan abubuwan da muka ambata, to akwai addu'o'i da ake yi na samun ƙauna. To yau ma za mu kawo muku ɗaya daga cikin kuma irin wa'annan addu'o'in. Na san mun yi bidiyo irin wannan ya kai kusan guda 4 ko 5. To ta yiwu wannan ya kasance da a ta yiwu daga wannan sai ya zama shine na ƙarshe, ko da yake ku ne za ku nuna ya zama na ƙarshen ko kuma a ci gaba da kawo muku irin wayannan bidiyoyi ɗin. Idan muka ga like da yawa, ma'ana in kun danna mana like sosai, ya nuna kuna son irin wayannan shirye-shiryen. Saboda haka sai mu ba ku wasu bidiyoyi wanda suka shafi yadda ake ƙulla soyayya ta hanyar addu'a. In ko muka ga like ɗin yayi ɗan kaɗan, to mun kun gaji da irin wannan abubuwan da muke ba ku, sai mu canza zuwa ga wasu maudu'ai ɗin, wasu abubuwa dai na amfanarwa. To saboda haka ta yiwu ya zama na ƙarshe, amma in kun sa mana like da yawa za mu ƙara yin wasu bidiyo, mu ƙara ba ku wasu addu'o'i ɗin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa cewa zan ba mu sirri ne na Fatiha da kuma yadda ake amfani da ita a wajen ƙulla soyayya. Da farko dai, kafin in gaya muku wannan sirrin, idan wannan shine karan farko na zuwanka wannan channel mai albarka, muna roƙon arzikinku da duba da ƙasan wannan bidiyo za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A yadda ake wannan sirri na soyayya ta hanya wato amfani da Suratul Fatiha shine ana karanta Suratul Fatiha ne, kuma karatun Suratul Fatiha nan za ka fara ne tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga yadda abun yake kamar haka. Za ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim sahirli. Bayan ka yi Bismillahir Rahmanir Rahim sai ka ce sahirli, sai ka kira sunan wanda kake son ya soka. Idan na mace ce sai ka kira sunanta, Fulanatu binti Fulan, Fulanat, Wanci yar wanci. Idan ko namiji ne, fulan bin fulanata, wane dan wanci, ma'ana sai ka kira sunansa da sunan mahaifiya. In na mace ne, sunanta da sunan mahaifiya. Bayan ka yi wannan, sai ka ci gaba da addu'a, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya raqib sahirli kalba, sai ka kira sunan. In na mace ne za ka ce kalbaha, idan namiji ne sai ka ce kalbahu. Sai ka ci gaba da karatun suratul Fatiha, sai ka ce ar-Rahman Rahim, ya wadud sahirli. In namiji ne sai ka kira sunan, ka ce sahirli kalbahu, sai ka kira sunansa da sunan mahaifiyarsa. In na mace ne sai ka kira sunanta da sunan mahaifiyarta. Sai maliki yawmiddin, sai ka ce ya raqib sahirli kalbaha in na mace ne. In namiji ne kuma kalbahu, sai ka kira sunansa da sunan mahaifiyarsa in namiji ne. In na mace ne, sunanta da sunan mahaifiyarta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya wadud sahirli, sai ka kira sunan anan, sai ka kira sunan shi da sunan mahaifiyarsa. In na mace ne kuma ka kira sunanta da sunan mahaifiyarta. Haka dai za ka yi ta, ya danganta. In na mace ne sunanta da sunan mahaifiyarta, in namiji ne sunan shi da sunan mahaifiyarsa. Ihdina siratal mustaqim, ya raqib sahirli, shi ma haka za ka kawo, sai ka kawo in namiji ne sunanta da sunan mahaifiyarta, idan na sunansa da sunan mahaifiyarsa, in na mace ne sunanta da sunan mahaifiyarta. Siratal ladzina an'amta alaihim, ya raqib sahirli, shi ma sai ka kawo suna da sunan mahaifi. Ghairul maghdubi alaihim, ya raqib sahirli, shi ma suna da sunan mahaifi, in na mace ne haka dai. Wala dalin, ya wado sahirli, haka za ka yi. To ana son mutum ya yi wannan karatun Fatiha ɗin safiya da yamma, safi da yamma, safi da yamma na tsawon wato mako guda, sati ɗaya kenan. Wannan yana cikin addu'o'i mujarraban, suna cikin mujarrabat, wato addu'o'i da aka jarabta a ɓangaren ƙulla soyayya da samun ƙaunan wanda kake so. Kamar yadda na yi bayani, a haka ake wannan aikin. Idan ana neman ƙarin bayani, mukan ajiye namban waya, sai a tuntube mu ta WhatsApp. Kar a yi calling, kuma kar a tuntube mu da daddare. Sai ka nemi ƙarin bayani, da izinin Allah mu kuma za mu ma ƙarin bayani dalla-dalla. Fatanmu shine a amfana da abin da muke yi, ya zama kuma sadakatin jariya gare mu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana addu'a, ku danna mana like. Da fatan Allah ta'ala ya.